Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani takaitaccen karatu ne da bayani game da abin da ake kira a Larabce wahdatul wujud, da Hausa kuma akan kira shi da cewa aƙidan cewa komai Allah ne. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Kwanan nan na ga matsalar ta ƙara motsawa a cikin al'ummanmu, so kuma da yawa idan aka buɗe hayaniya akan matsala, so yakan zama zukatan mutane sun fi buɗuwa wajen sauraron karatu a kai da ƙoƙarin fahimtar abin da ke cikin matsalar. Musamman na ci karo da wasu ‘yan uwa da suka yi ƙoƙarin zaƙulo wani daɗaɗɗen magana da na ɗan yi na buga misali akan aƙidan cewa komai Allah ne, suna ƙoƙarin cakuɗa shi da abin da ke faruwa yanzu. So tabbas kuma da yawa daga cikin mutanenmu, musamman ɗaliban ilimi, suna da buƙatan ƙarin haske akan matsalar. Shi yasa nake so in yi wannan taƙaitaccen karatun, da fatan Allah ya sa ya zama a cikinsa akwai abin da za a amfana da shi. Shi kalmar wahdatul wujud mustalah ne wanda ana cin karo da shi a ilmul tauhid ko ilmul kalam, haka nan ana cin karo da shi a ilmul falsafa, haka nan ana cin karo da shi wato a cikin ilmul tasawuf, kamar yadda fuqaha wani lokaci sukan yi magana a kansa, duk da matsalar bata cika shiga cikin takhassus ɗinsu ba. To duk wanda yake karanta ilmul tauhid ko ilmul kalam, sifa ta farko daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da ake karatu a kanta ita ce sifatul wujud, wanda dukkanin masu hankali sun yi ijma'i akan tabbatar da wannan sifar ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai sun yi saɓani wajen bayyana haƙiƙanin ma'ananta. Shin wujudullah yana nufin zatullahi ne, ko ko yana nufin wata sifa ce za'ida akan zatin Allah? Duka sun yi ijma'in cewa alwujud wani ma'ana ne wanda akasinsa shine adam, rashi. To me haƙiƙanin shi wujud ɗin? Shin wujud na nufin zatin abu ne, ko ko yana nufin wata sifa ce za'ida akan zati? Suna da saɓani mai tsawo a kai. Akwai masu kallon cewa sifa ce za'ida aniz zat, akwai masu ganin cewa ainuz zat ne. Sannan idan aka zo ana magana akan halittar Allah, su ma halittun Allah subhanahu wa ta'ala suna da sifatul wujud kamar ni da kai da sauran abin da muke gani, muke ji, muke ihsasi a wannan alam ɗin namu. Makhluqat na Allah su ma suna da sifatul wujud. To wannan sifatul wujud ɗin, shin ma'anansa zati ne ko ko wani sifa ne za'id aniz zat? Akwai saɓani sosai a wajen takririn wannan matsala. To sannan malaman ilmul kalam da falsafa sun yi ƙoƙarin muwazana tsakanin sifatul wujud da halittun Allah ke da shi da sifatul wujud da shi Allah ke da shi, me bambanci tsakaninsu? Sun kasa fahimtar haƙiƙanin bambanci tsakanin zatin wujud ɗin Allah da zatin wujud ɗin makhluqat na Allah. Bambancin da ke iya bayyana a tsakaninsu bambanci ne bil awarid, ba bambanci ne bizzati ba. Ma'ana wujudullah baya da farko, baya da ƙarshe.
Su kuma makhluqatullah wujud ɗinsu yana da farko, yana da ƙarke. Wujudullah baya da buƙatan mu'assir, wujudul makhluqat yana da buƙatan mu'assir. A nan ake iya gane bambanci tsakanin wujudullah da wujudul makhluqat. Amma a wajen zatin me ake nufi da wujud, da ma'anan zati ko da ma'anan sifa za'ida an zat, a nan malaman ilmil kalam da falsafa sun kasa gane bambancin wujud ɗin Allah da wujud ɗin halittar Allah. To a nan ne wasu suke faɗan ibaran wahdatul wujud, ma'ana wujud shine akasin adam, abu ɗaya ne, sawa'un janibin khaliki Allah kenan da kuma janibin makhluk. Nan ne asalin inda ibaran wahdatul wujud ta fito, cewa wujud duba ga zatin ma'anan wujud ba bambancinsa a duk inda aka same shi. To daga wannan mustalah ɗin ne sai wasu daga cikin malaman falsafa suka fara tunani akan to in dai wujud ya zama abu ɗaya ne, to ya kamata maujud shi ma ya zama abu ɗaya ne kawai. To a nan sai mustalah ɗin wahdatul mawjud shi kuma ya zo mutafarri daga mustalah ɗin wahdatul wujud. Wahdatul mawjud da ma'ana kawai abin da yake akwai shi, abin da yake da sifan wujud abu ɗaya ne. To shi kuma a haƙiƙa mawjud ko dai khaliq ko makhluq. To a sanda aka ce wahdatul mawjud, ko dai ai nafayin khaliq ko ai nafayin makhluq. To duka a cikin falasifa akwai su. Akwai masu nafayin khaliq su tabbatar da makhluq kaɗai, masu inkarin cewa akwai Allah, kawai yanayi ne yake tafiyar da al'amura, ba wani abu wanda yake an san sunan Allah wanda ya samar da komai, wanda komai ke hannunsa. To a nan za su kawo wahdatul mawjud da ma'anan kora cewa babu Allah, wasu daga cikin falasifa. Akwai wayanda su kuma suke nafiyul makhluk ɗin, kawai Allah ne, wa'annan abubuwan da muke ganin su a waƙi'i kawai auhamu ne, kamar mai bacci ne. Akwai wani asar da yake cewa annasu niyamun fa'iza matu intabahu. A sanda kake bacci za ka yi ta ganin, za ka iya mafarki ka ga halittu iri-iri, ka ga abubuwa iri-iri, da kana tashi daga bacci sai ka ga abun fa ba hakan ba ne. So kamar mu ma wa'annan abubuwan da muke gani a wujud ɗin nan duk kawai mafarki ne, a haƙiƙa ba su. Kawai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne. Izan wahdatul wujud asalin ma'anansa shine cewa sifatul wujud duk inda take ba ta da bambanci. Sai wahdatul mawjud ta biyo bayanta, wanda aƙida ne na wasu daga cikin falasifa, wanda ma'ananta kore samuwan khaliki, cewa ba Allah sai dai makhluqat kawai, wanda har yanzu akwai masu wannan aƙidan da yawa a cikin Turawa, masu ganin ɗabi'a kawai take tafiyar da al'amura. Sannan akwai masu wahdatul wujud da ma'anan kora halitta da tabbatar da Allah shi kaɗai, ita ma asalinta aƙida ce ta falasifa. To bayan zuwan musulunci da watsuwan musulunci da shigan shi ko'ina, wanda har wasu daga cikin falasifa ɗin sun shigo musuluncin, da wasu wanda falsafa ya watsu a cikinsu sun shigo musuluncin kamar Furs, sai ya zama wannan aƙidan ta wahdatul wujud ta shigo ana tattauna ta a musulunci, har ya kasance an same ta ta shahara a cikin sufaye. So cewa babu komai sai Allah ko komai Allah ne da ma'anan wahdatul wujud, da ma'anan kora halitta kenan da tabbatar da Allah shi kaɗai. A sanda muke duba a cikin turas na sufaye da sufaye, za mu ga cewa wannan wahdatul wujud ɗin yana da fuska uku. Fuskan farko shine ana faɗan wahdatul wujud da ma'anan wani hali da Sufi arifi yake samun kansa a lokacin da ya nitse cikin ambatan Allah, wanda zai zama cewa ya rasa gane kansa, ya yi zuhuli daga cewa akwai shi. Hakanan akwai duk wani abun da ke doron ƙasa, Allah ne kawai, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake tafakkuri a kansa, sanda yake zikiri yake haɗa zikirin da fikira da tunani akan janibin Allah, zai iya narkewa ya manta da kansa, ya manta da kowa, ya manta da komai sai Allah. Su wahdatul wujud da wannan ma'anan duk sufaye sun yarda da shi, sun tabbatar da shi, kuma wani abu ne da yake bujurowa a cikin sakwanni, ba aƙida ba ne, hali ne. Duk sufaye sun yarda da shi. Bayan Allah a cikin ibadansu sukan tsinci kansu a cikin wannan halin, kuma cikin lokaci suke farkawa. A sanda suke cikin wannan halin, maganganu za su iya fito bakinsu wanda yake nuna cewa ba komai sai Allah, da ma'anan cewa komai Allahumma salli ala rasulil Mustafa zai gushe, a da babu shi sannan aka same shi kuma za a rasa shi. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Wannan wahdatul wujud da ma'anan farko akwai ta a wajen dukkanin sufaye. Ma'ana na biyu, wahdatul wujud da ma'anan wahdatul shuhud, cewa duk wata halitta ta Allah tana nuni akan Allah. Duk wani abu da ke doron ƙasa in kai dube shi, kai tunani a kansa, zai iya kai ka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, gane hikimar Allah da wujudin Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Wanda sufaye suna da ayoyi da hadisai da suke dogara da shi akan tabbatar da wannan. Wahdatu shuhud kenan, ba wahdatul wujud ba. Daga ciki wallahu ala kulli shay'in shahid. Shi kalmar shahid sifa ne da ke wazanin fa'il. A larabci ana faɗansa da ma'anan fa'ili, ana faɗansa da ma'anan maf'ul. Za a ce qatil da ma'anan qatil, za a ce qatil da ma'anan maqtul. To wannan shahid ɗin zai iya zama da ma'anan shahid, wallahu ala kulli shay'in shahid da ma'anan shahid. Allah shaida ne akan dukkan komai. Zai iya ɗaukan ma'anan kuma mashhud, wallahu ala kulli shay'in shahid da ma'anan wallahu ala kulli shay'in mashhud. Ma'ana ana gane Allah ta hanyar komai, ana mushahada da ma'anan gane cewa akwai Allah da hikimar Allah da isar Allah ta hanyar komai. Akan faɗi wahdatul wujud da wannan fuskar ta biyu. Ita ma wannan duk sufaye sun yarda da ita, ba wani ƙaiƙayi a kanta. Sai fuska ta uku, wahdatul wujud da ma'anan cewa ba komai sai Allah. Da ma'anan cewa ba komai sai Allah, ko kuma da ma'anan cewa komai Allah ne kamar yadda ake faɗi da Hausa. To wannan fuskar na uku an san shi a wurin sufa, a wurin falasifa kafin zuwan musulunci, cewa kowa Allah ne, ma'anansa kora Allah cewa ba Allah kawai gaba ɗaya. Wani fuska ce ta ilhadi, wanda zai ce kowa Allah ne yana so ya ce ba Allah, saboda haka ba annabawa, ba shari'a, ba aljanna, ba wuta, ba hisabi, ba iƙabi, kawai kowa Allahn kansa ne ya tafiyar da rayuwarsa yadda yake so. Wannan falsafa ce. Da ma'anan cewa kuma ba komai sai Allah, wannan shi ne ya fi kusa da abin da wasu daga cikin sufaye suke faɗi. To shi wannan fuskan na uku akan same shi a cikin sufaye. Sufayen nan kuma matsalan ba wai ta Tijjaniyawa ba ne, matsala ce ta sufaye gaba ɗaya. A kowace ɗariƙa daga cikin ɗariƙun sufaye akan samu masu wannan shubuhar. Masu wannan shubuhar ɗin cewa komai ba komai sai Allah ko kuma komai Allah ne, sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke da wannan aƙidar tabbatacciya a zuciyarsu, ba wai wani hali ba ne da yake fujjuro musu lokacin zikiri da lokacin ibada.
Sai dai Allah ya sa aƙidar ta tsaya a nan, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna haji, suna duk abin da ake na musulunci, suna guje ma haram, suna ƙoƙarin sifantuwa da ɗabi'u masu kyau, suna karanta hadisan manzon Allah, suna ƙoƙarin aiki da su, amma kuma aƙida akwai ta a zuciyarsu. Wannan kaso ne mai zaman kansa da ake samu a cikin sufaye. Kaso na biyu kuma su ne wanda wannan aƙidan ta kai su da ƙin yin sallah, da halasta haram, da aikata alfasha, da duk wani abu da shari'a ta hana su suna yi, da yin izgili ga addini, da izgili ga malaman addini, wannan su ma akwai su. So wannan kasan na ƙarke masu cewa komai Allah ne, ko ba komai sai Allah, wanda hakan ya kai su ga ba sa sallah, suna cin haram, suna halasta haram, suna izgili ga addini, suna faɗan munanan abubuwa akan Allah da annabi da musulunci, waɗannan za mu iya cewa kafirai ne bil ijma. Har a wurin sufayen sun yi ittifaƙin cewa waɗanda suke wannan mawƙif ɗin kafirai ne, wanda kuma a ƙasarmu Najeriya a Hausawa akwai su, suna da wannan aƙida, kuma aƙidar ta kai su ga barin sallah da cin haram, da yin izgili ga annabi, ga izgili ga addini. Waɗannan kafirai ne da ijma'in sufayen kansu. To kasan farko su ne masu aƙidar amma ba su bar sallah ba, ba su bar koyarwar musulunci ba, ba sa haramta, ba sa halasta haram, duk abin da musulmai ke yi suna yi, amma kuma aƙidan akwai su a zuciyarsu. So waɗannan kusan akwai waɗanda suke tasarru'i su kafirta su, akwai waɗanda kuma ba sa kafirta su. Su ma waɗannan ɗin kasan akwai masu bayyanawa, akwai masu ɓoyewa. To masu bayyanawan akan samu wasu malaman fiqh su kafirta su, akwai waɗanda kuma suke kallon su da cewa ashabu shubha ne, wani rikici ne na ƙwaƙwalwa da cakuɗewan al'amura ya kama su, za a yi ta ƙoƙarin tattaunawa da su, da munazara da su, da ƙoƙarin faɗakar da su. Matuƙar ba su bar sallah ba, ba su bar koyarwar musulunci ba, ba sa izgili ga musulunci, ana kyakkyawan zaton za su yi kyakkyawan ƙarke, ba za su mutu a haka ba. To su kuma waɗanda suke ɓoyewa, dama mu Allah bai kallafa mana bincike akan abin da mutane suka ɓoye a zukatansu ba. Wanda ya ɓoye ba mu da matsala da shi, tsakaninsa da Ubangijinsa ne. Wanda ya bayyana shi muke da matsala da shi. Wanda ya bayyana wannan za mu duba. Abin ya tsaya a aƙida ne kawai, baya izgili ga musulunci, yana sallah, yana kaza, wannan sahibu shubuha ne. Tabbas abin da aƙidar ɓata ce, kuskure ce, amma bata kai a kafirta shi ba. Sai dai a yi ta ƙoƙarin ganar da shi wannan ɓatan, ganar da shi wannan kuskuren, har Allah ya sa ya gane idan yana da rabo. Idan ya mutu akan haka, amruhu ila rabbi. Amma shi ko wanda ya haɗa aƙidar da ƙin yin sallah, da halasta haram, da izgili ga addini, da izgili da karatun addini, da annabi da sauransu, su wannan kusan kafiri ne bil ijma. Su wannan abin da za mu iya faɗi kenan a taƙaice. Wannan kasan na ƙarke waɗanda kusan kafirai ne na ijma'i, su sun yi daidai da wasu da muke da su waɗanda suke ma Allah jiki, suke halasta jinin musulmai, suke aikata ta'addanci, khawarijawa kenan, wanda ga su nan kuma a cikin al'ummanmu an rasa yadda za a yi da su. Kamar yadda jinin waɗannan, idan kafircin waɗannan 'yan haƙiƙan ya kai a kai ce jininsu ya halasta, to muna da khawarijawa a gefe da su ma jininsu ya halasta, an rasa yadda za a yi da su. Kamar yadda muke da wasu suma a cikin Shi'a wanda suna faɗan abubuwan da a wurin Ahlus sunna wal jama'a kafirci ne wanda yake halasta jini, amma kuma ba yadda za a yi da su, saboda rayuwa ne ake a daula ta dimokuraɗiyya, daula ta da Turawa suka kafa, wanda babban hadafinsu shine kawar da musulunci da sa son ransu. Maƙasidul shari'a da muke da su ko maƙasidul Islam, na farko a cikinsu shine addini.
To shi kuma yanzu duk gwamnatocin da muke da su an gina su a ƙarƙashin ba ruwansu da addini, su ƙyale kowa ya yi abin da yake so. So dole matuƙar ba muna da gwamnatin musulunci ba ne da take musulunci a ƙarƙashin abin da ta fahimta kuma za ta kiyaye addini a ƙarƙashin fahimtarta, kamar yadda Saudiya misali tana ƙoƙarin kiyaye addini a irin fahimtarta. Wanda yanzu da za ka je da wannan aƙida a ƙasar Saudiya, hukuncin kisa za a yanke ma mutum kai tsaye a kashe shi a ƙarƙashin yadda gwamnatin ke tafiyar da ita. To mu Najeriya ba hakan take ba. Wani kawo maganan cewa jini ya halasta, za a yi kaza, za a yi kaza, duk abu ne na ƙoƙarin rikita al'umma da ƙara ma Najeriya bala'i akan bala'in da take ciki, wanda babban abin da ya kamata kowa ya ƙoƙari a kansa, ɗaliban ilimi masu ƙoƙarin da'awa, shi ne a sanda ka haɗu da wannan mai aƙidan, ya za ka yi ka kira shi zuwa ga Allah, zuwa ga daidai, bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Idan ba za ka iya yin hakan ba, to shirunka zai fi zama alkhairi, sai kai dai kai bakin ƙoƙarin riƙe gaskiya ɗin, kai bakin ƙoƙari wajen riƙe daidai, shi kuma wanda ya ɓace, la yadurrukum man dalla iza ihtadaitum. Muna fatan wannan taƙaitaccen bayanin da muka yi ya zama akwai abubuwan amfana da su a ciki, kuma Allah ya ƙara mana ganewa, ya shiryar da mu, ya tabbatar da mu akan shiriya, ya azurta mu kyakkyawan ƙarke, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala nabiyil karim.
Ku ba zai cece ku ba. Ko kowace shekara za a dangwala zaɓe a share shekaru 500 ana neman sabon shugaba. In dai wannan tsarin na delegate za a ci gaba da yi da shi, babu inda za a je. Zan yi bayani dalla-dalla. Akwai wasu mutane kalilan waɗanda suke yanke makomar mutane sama da miliyan 230 a duk faɗin Najeriya. Suwaye su kuma ta yaya? Bari mu fara da fahimtar da ku suwaye delegates. Najeriya mai sama da mutane miliyan 230 na shiga tasku sakamakon ayyukan wasu kalilan waɗanda ayyukan hannayensu ke sauya makomar talaka, walau zuwa zafi ko zuwa sanyi. Waɗannan mutane su ake kira delegates. A turance delegates wato wakilai kenan. Su ne mutanen da jam'iyyun siyasa ke zaɓa domin wakiltar muryar mambobin jam'iyya, musamman a lokutan babban taron siyasa ko gudanar da zaɓen cikin gida. A Najeriya, delegates na taka muhimmiyar rawa wajen zaɓen 'yan takara, musamman a yayin zaɓukan fitar da gwani na shugabannin siyasa a matakai daban-daban, kamar shugaban ƙasa, gwamnoni da sauran makamai. Wannan yana nuna cewa delegates suna da tasiri mai girma a tsarin gudanar da zaɓe a Najeriya. Misali, a lokacin zaɓen fitar da gwani na jam'iyya, delegates suna taka muhimmiyar rawa wajen zaɓen wanda shi ne zai wakilci wannan jam'iyya a takarance. Wannan tasiri yasa ake yawan maganarsu akan muhimmancinsu a siyasar Najeriya. Haka zalika wannan tasiri yasa ake gani suna da wuƙa da nama wajen yanke shawarar abin da zai samu talakan Najeriya. Ta yaya kenan? Zan yi bayani a nan gaba. Wannan shine mataki na farko na sanin ko suwaye delegates. Yanzu mu je mataki na gaba. Rawar da delegates ke takawa a wasu abubuwa guda uku da kowane talakan Najeriya ya kamata a ce ya sani akan waɗannan 'yan tsiraru waɗanda suke da matuƙar muhimmanci game da yadda rayuwar talaka take kasancewa. Na ɗaya, zaɓen 'yan takara. Delegates su ne ke da zaɓen 'yan takara da za su tsaya wa jam'iyya a manyan zaɓuka. Wannan ya haɗa da zaɓen shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisa da dai sauran makamai. Na biyu, wakiltar mambobin jam'iyya. Ba kowane ɗan jam'iyya ne ke halartar babban taro ba, don haka delegates na wakiltar muradun mambobin jam'iyya. Na uku, amfani da ikonsu. A wasu lokuta delegates na iya amfani da ikonsu wajen ƙarfafa shugabanni na gari, amma kuma a wasu lokuta suna amfani da shi wajen cin moriyar kansu kawai da kafa shugabanni ɓarayi azzalumai. To wannan tasiri yana ba su ikon ɗora azzalumai akan madafun ikon talakawan Najeriya. Saboda haka waɗannan delegates suna da abubuwa guda biyu: amfaninsu ko akasin haka. Bari mu duba tasirin delegates ɓangaren amfanin nasu. Na ɗaya, zaɓar shugabanni na gari. Idan delegates suka yi aiki bisa gaskiya, za su iya taimakawa wajen zaɓar shugabanni masu nagarta da kishin al'umma. To wai hakan na samuwa kuwa? Na biyu, wakilci mai ƙarfi. Delegates suna taimakawa wajen wakiltar muryar al'umma, musamman mambobin jam'iyya da ba su da damar shiga babban taro.
Na uku, tsara makomar jam'iyya. Ta hanyar zaɓen su suna iya tsara makomar jam'iyya da tabbatar da shugabanci mai kyau, shi ma haka matuƙar bai ci karo da madugun jam'iyya. To yanzu kuma bari mu je kan mummunan tasirin da suke da shi akan al'umma. Na ɗaya, cin hanci da rashawa. A Najeriya yawanci delegates suna karɓar kuɗi daga 'yan siyasa domin zaɓen bara gurbi, azzalumai da marasa amana da zai kauce daga muradan al'umma. Na biyu, matsaloli na siyasa. Wannan tasiri na cin hanci yana dagula tsarin siyasa, yana sa shugabanni marasa nagarta su yi nasara kamar yadda dai muke gani a yanzu. A wasu lokuta delegates suna zaɓar shugabanni bisa son kai, addini ko kabila maimakon cancanta. To wai ta yaya ake zaɓar su waɗannan mutanen? Ga yadda ake zaɓen delegates a Najeriya, musamman cikin jam'iyyun da ake kallon su suna cike da azzalumai da 'yan rashawa. Akwai nau'o'i biyu na delegates. Na farko, statutory delegates. Waɗannan delegates ɗin sun haɗa da gwamnoni, 'yan majalisa da tsofaffin shugabannin jam'iyya. Waɗannan su ne waɗanda ake ɗauka bisa matsayinsu a jam'iyya ko gwamnati. Na biyu, elected delegates. Waɗannan su ne delegates ɗin da aka zaɓa a mazaɓu ta hanyar zaɓe tsakanin mambobin jam'iyya, wato ƙato bayan ƙato ko kuma naɗi. Jam'iyyun siyasa suna gudanar da zaɓen delegates a ƙananan hukumomi, amma sau da yawa ana samun rikici ko amfani da kuɗi wajen jirkita wannan zaɓe. Kuma wannan na daga cikin matsalar da ke kawo har zuwa yanzu halin da talakan Najeriya ke ciki. Jira, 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 jira. Shin ko kuɗi yana da tasiri a fitar da waɗannan delegates da kuma ayyukan da suke da shi? Wannan batu da yake da matuƙar muhimmanci dole sai mun tattauna shi, shine akan tasirin da kuɗi yake yi akan zaɓen da delegates suke yi. Duba da yadda jam'iyyun siyasa a halin yanzu suke cike da 'yan rashawa. Da dama na kallon delegates a matsayin masu sayar da ƙuri'a, kuma 'yan siyasa ko masu neman tsayawa takara na amfani da kuɗi don saye su. Wannan matsala ce babba a siyasar Najeriya, kuma wannan shine mataki na farko na sayar da ƙuri'a kafin a gangara ga malam talaka. Saboda haka lokacin da delegates suka karɓi kuɗi daga hannun ɗan siyasa, to ba sa zaɓen wanda ya fi cancanta. Na san za ku shaida hakan a lokacin fitar da gwani a jam'iyya mai mulki, wanda hakan ya kai ga kawo Malam Tulumbu. Saboda haka idan har aka ci gaba tafiyar da wannan tsari, to siyasar Najeriya za ta amfani malam talaka. Akwai bambanci tsakanin waɗanda suka yi delegates a zamanin da da kuma waɗannan na yanzu.
Kana tare da Alhaji Ado.
So, gare ku ‘yan mata, ga ci gaba. A lokacin da kika san mijinki ya dawo, ki dinga. So, gare ku ‘yan mata, ga ci gaba. A lokacin da kika san mijinki ya dawo, ki dinga ankara da fuskarsa saboda ki tabbatar da fara'arsa, ki tabbatar da fihinsa. A lokacin da kika tabbatar mijinki baya cikin fara'a, so ki yi haƙuri da duk wasu nuna masa ko wani ɓacin ranki, ki faranta masa a wannan lokacin. Ko da za ki bayyana ɓacin ranki in yi miki wani abu, so ki yi haƙuri sai kin lallaɓa shi ya sauko, sai ki faɗa masa a wani lokacin. Sa'ilin nan, ko da yana kai wanki, kada ki bari ya dinga kai bes ɗinsa da gajeren wandonsa. Ki tabbatar da cewa ke kike wanke wa'annan, ba wai wani za ki bawa ya je ya wanke masa ba. Wannan ma zai ƙara muku aminta da kuma so da ƙauna. Sannan daɗi da ƙari, shi kansa duk wani inda kika tabbatar da cewa gurin da zaki gyara masa ne, so ba sai ya tsaya yayi da kanshi ba. Kar ki ji wata kunya, ba a kunya a harkar aure. Ki tsaya ki gyara masa. Ki ko ina ban cire miki komai ba, duk abin da aka ce mijinki ne, ko ina ya zama mallakinki a jikinsa. Farce ne, gashin kansa ne, gashi gemu ne, ki ko ina, hamata ne, ko ina ki aske, ki taje, ki gyara. So zai ƙara muku danƙon ƙauna, babu boka babu malam. Sannan ki kiyaye da shaye-shayen magungunan da za a yi ta ɗirka miki wanda baki san da me da me aka yi shi ba. Akwai wasu magunguna da zan baku wa'anda za ku dinga amfani da shi wanda vitamin ne, fruit ne gashi nan, wanda ko a banza kika tara kika sha dama amfani zai miki a jika, kuma kin san me kika sha. So shi kaɗai ma in kin riƙe, akwai hanyoyin da zaki sarrafa shi, wallahi ya ƙara miki kyau da komai da kwarjini da ni'ima da komai, ba sai kin je kin yi make-make ba. Sannan ku tabbatar da cewa a duk sanda mijinki yake kusa da ke, to ki tabbatar kina cikin faranta masa. Ki zo ki kwanta jikin shi, kina ta faman yi masa hira, ki kamo wannan mai daɗi, ki kamo wannan mai daɗi.
Shira, kar ki tsaya ki ce wai sai ki dusoso, hehe zai ta magana ke ba za ki magana ba. Ba a haka, ba a haka. Sannan a koda yaushe ki zama mai canje-canjen kwanciya. Kar ki zauna ki shimfiɗaɗa da ke sai yana ta tattaro ki, babu daɗi. So a haka za ki saye mijinki ba tare da kin je gun boka ko malam ba. Sai ki ji yana ce da ke, wallahi matata tamkar da dubu, ba ma goma ba, ke kin fi mata dubu ma, ba ma goma ba, ba ma huɗu ba. So duk ba komai ne ya jawo ba, ba boka ba malam, wallahi biyayyar ki ce. Don haka ki zage, ki zage, ki samu.
Ta tube tsirara.
Da Alhaji Ado injiniya.
Tsohon delegate kuma.
Tsohon delegate kuma tsohon injiniya.
To
Kuma har yanzu ma injiniyan ne.
To wai su wane ne delegate nan da ake fita batun delegate delegate?
Delegate delegate yanzu ai maroƙa ne kurum. Da aka yi delegate, sannan muka yi delegate. Domin mu zaɓen mu aka yi, kuma sai da aka yi mana interview a High Court kamar za mu tsaya takarar shugaban ƙasa. Kuma guri ɗayan ka samu mistake, duk wajen za su soke sunan ka, ba za ka tsaya takarar ba.
To yanzu misali ya ake zaɓen a wancan lokacin?
Duk wanda yake da katin jam'iyya za ka je ka yaƙi neman zaɓe, ran zaɓe ku zo ku yi layi a zaɓe ku. Idan kana da ma'amala da mutane su zaɓe kan, baka da ma'amala da mutane a nuna ma matsayinka. Kuma babu ko anini, ba wanda za ka ba kuɗi, ba magana kuɗi.
To yanzu fa ya abin yake?
Na ga masu zama maroƙa. Yanzu kana ganin mutum baka sai darge kuma ko ka sai za a cire he a kama rigima da shi. Ko shugaban jam'iyya a kama rigima da shi ran da kan ɗin zai ƙare dole sai ya koma. In ka taɓa yin wannan?
To menene aikin delegate ɗin nan?
Aikin delegate su zaɓi mutane ingantattu. Su ma in an bi layin da ake bi wanda aka zaɓe ma an zaɓe su. Domin baka isa ka zaɓi ingantaccen mutum ba sai kana da kyakkyawan delegate. Delegate kuma shi ma sai mutanen gari wanda suke ingantattu sun zaɓe shi. Me inganci? Babu kuɗi, ba magana kuɗi, ba wanda ke tunanin a bashi ko naira ɗaya. Kuma alhamdulillah duk mutanen da muka zaɓa nan a wannan lokacin irin su Baita da ire-iren su, Allah ya ji ƙarai, Allah ya gafarta musu. Su ne Lamiɗo gashi nan yana nan da rai da sauransu.
To wani kira za ka yi da shi ga delegate ɗin yanzu?
Delegate ɗin to ai tsarin ne an ruguza shi gaba ɗaya. Ka gane? Babu yadda za a yi ka gyara delegate. Naɗa shi kai, mutum naɗa shi kai ko ka zo ka ce za ka yi masa wata shawara ko za ka gyara shi ko za ka abin da sauran. Kawai da neman kuɗi suke kawai. Suna kai ganin duk mutanen da ake zaɓa majoritin su ba wanda suka dace su shugabanci al'umma ba ne.
Wani abu mai mahimmanci shine mu san irin fahimtar da mutane 'yan Najeriya suka yi wannan delegates ɗin. Ga wasu daga cikinsu.
Sunana Mu'azu Sani.
Muhammad Sagir Alaramma.
Delegate a iya fahimta ta, iya sani na, waɗansu mutane ne waɗanda ake zaɓa a jam'iyyance, waɗanda za su dubi buƙatun al'umma su fitar da shugabanni na gari wanda za su jagoranci.
Delegate ana nufin waɗanda za su je su zaɓi shugabanni a madadin al'umma a cikin jam'iyyu kafin babban zaɓe.
Suna yin abin da ya kamata wajen fidda ɗan takara?
Ina, ina, ai lissafi ya canza yanzu, delegate an mai da shi wata hanya ta samun kuɗi.
Yawwa, zuwa yanzu gaskiya ba aikin da suke na amana suke yi a yanzu ba, domin suna yi ne da ra'ayin wani mutum ƙwaya ɗaya ko kuma ra'ayin wanda ya fi ba su kuɗi, to kurin nan ake rinjaya. Kaga ba a duba cancanta da kwalitin wanda zai jagoranci mutane. Tun daga nan ake karya ƙashin bayan shugabannin da za a dasa al'umma. Yawwa.
Saboda haka a ƙarshe me abin yi? Babban abin yi wanda shi za a yi amfani da shi a canza wannan alƙibla da siyasar Najeriya ya dosa da kuma inda rayuwa na talaka ya dosa shine sai an hura wa 'yan majalisa wuta a kan su canza dokar siyasa da dokar zaɓe. Saboda me? Saboda yanzu tsarin dokar da 'yan majalisa suke da shi, ko in ce ake da shi a Najeriya, ba shi da wani hannu, ba shi da tasiri sosai akan abin da jam'iyyu suke yi. Shi yasa jam'iyyu su kuma suke abin da ransu yake so. Kowa aka ga dama za a iya ɗauko a bashi delegate, kuma in aka ɗauko shi aka bashi, a nuna mishi a ce ga abin da zaka yi, ga yadda zaka yi, ga wanda zaka zaɓa, ko kuma ga wannan zai zo ya saye ka, wannan zai baka kuɗi, zai wannan. In dai har aka ci gaba da wannan, to talakan Najeriya na cikin halin ha'ula'i. Wallahi talakan Najeriya ya shiga uku. Saboda me? Saboda zaka ɗauki katinka na ƙuri'a, zaka tafi bakin akwatin zaɓe, amma idan ka je mutanen da duk suke kan takardar Duka wanda suke kan takardar sai da suka san da suka kawo sunan su kan takardar. Ba cancanta ake zaɓa ba, ba waɗanda suka bi dacewa ne suka zaɓa ba, a'a, sai wanda ya bi ta cikin wannan jam'iyya, ya bi ta cikin wannan tsarin delegate, sannan ya fito ya zo ya kawo ƙarshen nan. In kuma waɗannan mutanen ne mun sun ce ba mutanen kirki ba ne.